Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba, 6 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Agustan shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya bayyana takaicinsa kan yadda wasu jami'an ƙananan hukumomi ke yin watsi da ayyukansu, inda ya kai ziyarar wato bazata wasu sakatariyoyin ƙananan hukumomin jihar, inda ya gano shugabannin ƙananan hukumomin da manyan jami'an wato ƙananan hukumomin da yawa ba sa zuwa aiki. Da yake yi wa manema labarai jawabi jim kaɗan bayan kammala ziyarar ta bazata a ranar Talata, Gwamna Namadi ya nuna ɓacin ransa game da lamarin, inda ya gargaɗin cewa shugabannin ƙananan hukumomi an zaɓe su ne don yi wa al'umma hidima, inda ya ce ba zai aminta da hakan ba. Ministan Babban Birnin Tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayar da umarnin rushe wasu gine-gine da aka yi a kan hanyoyin ruwa a unguwar Maitama da wasu sauran yankunan Abuja da ke fama da ambaliya. Ministan ya bayyana hakan ne a ranar Talata a yayin wani rangadi, inda ya umarci sashen kula da ci gaban birnin tarayya Abuja da su fara gudanar da rushe wuraren nan take da kuma wato tare da ci gaba har zuwa ranar Asabar. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta kama mutane 80 da ake zargi tare da tarwatsa wuraren shaye-shayen miyagun ƙwayoyi 16 a faɗin jihar. Hukumar ta ce ta ƙaddamar da aikin ne a ranar 10 ga watan Agusta, kuma an gudanar da shi ne a ƙarƙashin dabarun kai sumame wuraren shan miyagun ƙwayoyi da nufin daƙile fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin al'umma. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto ta tabbatar da mutuwar mutane 28 bayan harin wato wani hari da 'yan ta'addan Lakurawa suka kai a unguwar Ungoshi da ke ƙaramar hukumar Kebbe a yammacin ranar Lahadi. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar DSP Ahmad Rufa'i ne ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Talata, inda ya ce yanayin yadda aka kai harin ya sanya ba a iya tantance adadin waɗanda suka mutu ba. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta kama wani mutum mai shekaru 49 da ake zargi da fashi da makami mai suna Chima Ogumba tare da ƙwato bindiga da harsasai masu rai guda 50 a Mkpo da ke ƙaramar hukumar Idemili ta Arewa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Tochukwu Ikenga ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Ya ce an wato 'yan sandan sun kama Ogumba ne da safiyar ranar 17 ga watan Agusta bayan wani sumame da suka kai yankin. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan, a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu wuni lafiya.